Yau, salamu alaikum. Barkan ku dai ya yau. Da Allah tambaya nake. Shagon Alhaji Sani mai shawara nake tambaya. Ina? Nan kenan? Yana nan? Yana cikin, alhamdulillah. Ya gida, ya himma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Nan ne shagon Alhaji Sani mai shawara?
Nan ne.
To, kwatance aka yi mana da nan gurin.
To, ba matsala.
Ka san an ce kowane irin ɗan adam halinsa shi yake bin sa.
Eh, gaskiya ne.
Kuma duk abin da mutum zai yi ji tsoron Allah, sai ka ga al'amarinsa ya tafi daidai.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Madalla. Eh, mu ga wannan. Yawwa. Wannan za ta yi.
Wannan za ta yi?
Eh.
To sai wace?
Yawwa, sai ka ɗauko min ga wata can.
Mai wannan.
Yawwa, a ɗauko min ita.
Eh, wannan ko?
Wannan ma bandar ɗaya. Yau mu ga waccan. Wannan mai banana ce? A tamfa mai banana?
Ita ce.
Mai banana ce wannan.
To ba ni ita nan. Nawa kenan haka?
Wannan 20 30 ba biyu.
To abin da za mu yi da kai, in dai har an yi mas, a lissafa mu ga kuɗin nawa ya kama.
116.
To.
Lafiya?
A'a, an samu akasi amma ba wai daga gare ku ba ne, daga gare ni ne. Na taho kuma kuɗin sai na ba su a mota.
Mota ka bar su?
Eh, ka san sha'anin rayuwa, ina ta sauri saboda wai dan a faranta rai.
Eh to, gaskiya ne saboda to za ka je ka ɗauko ne ko kuma ya?
Ka haɗa ni da mutum ko kai mu je da kai mota sai i kawo kuɗin.
Ina kenan?
Nan mota nan bakin plaza.
Oke, a nan kai fakin?
Kwarai kuwa, gurin plaza nan gun masu gurguru.
Nan kai fakin kenan.
Eh.
Sai dai mu je tare.
Ko ba komai, bari in ɗauka.
A bari a sa jari ɗaukan ma.
Malam, ita rayuwa da kake ganin ta kar mutum ya ɗora kansa girman kai. Mutum ne zai riƙa ƙafafa wai shi ɗan garin nan ne. Ba zai dako ba, ba zai tireda ba. A gaban ka kuma wani zai taso daga wani garin ya zo ya kuɗi ka riƙa jin haushinsa ka riƙa cewa garin ku ne. Shirme kenan, kaman ɗora.
Amma wannan baƙo ne.
Mutum nawa ne suka yi arziki da dako?
Gaskiya ne, amma wannan baƙo ne kai.
A? Mutum nawa ne suka yi arziki da dako? Fito mu je. Rayuwa. Amma abin da za mu yi da kai. Ko za ka tallafa mun ka san ita rayuwa. Hai, ni Allah ya ma asabi ne.
Lafiya?
Abin da za mu yi da kai na manta kuma mun kullum motar a shagon.
A shago?
Da Allah ina zuwa.
Wata ta ba matsala ita mutu.
Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madalla sannunku.
Ka dawo ne?
Eh, na dawo. Abin naku na ga akwai ci gaba. Har da 'yan kwamiti ashe na gansu da a titi suna aiki.
Eh, Dula akwai su wallahi.
Da 'yan agaji, kuna dai agaza musu dai ko.
Eh wallahi. A sosai ma gaskiya ne.
To yanzu na biya kuɗin wancan shine sai na ce masa ya jira ni a wajen mota ta zan zo in ƙara yana can. Ɗauko min wancan taraki uku. Eh, ɗauko min ita. To ba ita ba ta ƙasan ɗebo min wancan. Yawwa. Yawwa ƙanina. Allah dai ya taimaka. Yawwa ƙara cimgo min ƙara min dafa'i a kai. To sai ka ɗauko min wannan jalabi ɗaya. Yawwa. Yawwa ɗauko min wancan jasadi biyar. Eh. Sai ka haɗo min da wancan taraki uku. Yawwa. Yawwa. Ɗauko. Yawwa. Yawwa wannan jasadi ce ba na santa ba na ɗauko min wancan. Wancan. Yawwa eh ɗauko ta. Wannan dai na san duk ka san adadin su. Yau ga wannan hula ta ce ‘yar Maroko ce. Eh madalla.
Ya shi ban gaishe ba.
Za ka gan shi. Za ka gan shi insha Allah. Za ka gan shi.
Ka sallame shi ko?
Au baba, tun yaushe. Eh zai dawo.
Ba shi ke ba ta ha. Yawa ga kula kan garawo sai ka abin nan.
Mana ya kawo ka fara mun kaya akan mota.
Wani ya tsora maka akan mota kamar motar nan.
Ka ba ga wata Allah. Saboda me yasa ka zo kira mun kaya akan mota?
Saboda ya ɗara maka motar ka yana ciki mai gida.
A me yasa ka ne? Wannan kayan waye ne? Dala jarau.
Assalamu alaikum.
A ya.
Kuma na kara da kayan.
Ban gan shi ba ai. Na duba na duba muna tafiya na gaban gan shi ba.
Yanzu mutumin nan ya nuna maka ya ce na bashi.
Da kayan nuna ka zaɓan masu. Da gaske?
Wallahi.
Ni je da garwa zan ji hayaniya ba.
Eh.
Na fito tsakar gida. Na duba na duba ban ga masu hayaniya ba. Na koma na kwanta.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Hayaniya ba ta
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wa
Na?
wato Allah ya taimake ku.
Da mace arziki. Bai ta. Wannan ba zan koyi ba kenan. Wannan? Ai bari ga maka ta. A nan gidan. Duk abin da zai je iya abin da ni ne da yake buƙata shi yake. Shi kawai ake yi ba na samun wata shi hankali.
Ka ce sai yadda kai ne.
Za ku sai godiyar Allah. Kai?
Ai shi yasa kullum nake roƙon Allah. Kai na ya azurta ni da samun mace irin barka.
Allah.
Haba.
Ai baka sani ba. Ai tunda ka faɗa haka. A shiga cikin dangi mana. Danginta. Haka ne maka dan wata. Allah. Ya.
Amma fa ni ka san ba fa na son bazawara.
Tana da kanni ba suna da zagara zagara. Ka jin gaya ma.
Kuna bani mamaki. Kuna bani mamaki a rayuwa. Eh, kun shagala a banza. Ku kare rayuwarku a banza, ba ku tsina da komai ba. Wannan shi ake kira in ba ku yi da gaske ba za ku yi faduwar bakar kora ba matasa ba, bakar kora. Saboda haka dole ne ku san me kuke yi. Ba zai yi ku tsaya wai kuna walagigi har kuna tunanin me za ku yi na neman kuɗi ba. Ga harkar neman kuɗi nan a gari. Yanzu da a ce kuna da aikin yi, kun gina rayuwarku duk ba za ku zo kuna ƙoƙarin yaya za ku yi ba.
Ranka ya daɗe. Rayuwar ce ta yi tsada. In ga ruwa kake sai an sami ya sama ido. Idan dako kake sai an sami ya sama ido. Idan irin yan kiyakiya kake yi, idan yuniyar ka je, duk abin da ka je sai an wannan ɗinka, kuma ba za a zo a zauna a samu haɗin kan juna a gyara rayuwa ta kyau ba.
Ai kai baka sani ba, ni a yadda na ɗauko niyya dama zuwa ne mu zauna mu shawara. Mu je mu sai irin roban nan ta sai da ruwa, mu rinka sai da fiya wata a gefen danja da gurare daban-daban. Ko kuma mu rinka bin mota da mangalodin kaya ko allo da kuka mu tare mu rinka da ku. Ai shi ne kawai, amma aka ce wani ai shi yawan lalaji.
In dai za ku iya, to ni kuma zan nuna muku hanyoyin da za ku yi ku samu kuɗi.
Ce abin da yau ba.
Ku zo in ɗora ku a layi, ku zo in ɗora ku a hanya, ku tashi ku je.
Ƙwarai Alaji ai mu.
Kun shirya? A, ku tsaya mana. Ai hakan gwaji ne.
Yanzu ko me za a koya yanzu?
Hakan gwaji ne.
To karo za a koya mana?
Barin gani, barin gani.
A'a kaka yanzu karo za a koya mana?
A'a, ku bari in gani ma.
A'a a'a kai.
A'a,
Da ba kai ina.
Alaji kakkai mana ta kaza mana.
Haukata mu za ka wallahi.
A'a.
to kun shirya? Tsaf. Dirrin tsiwa za ku nuna ni ba?
Wa!
Duk kuncin da za ku shiga ba za ku nuna ni ba?
Wallahi ba za mu nuna ka.
Ba za ku nuna ni ba?
A da.
Za ku iya?
A ƙwarai kuwa.
Za ku iya?
Ƙwarai kuwa.
Dirrin tsi duk kama kun da aka yi ba za ku nuna ni ba?
Ba wani abu.
Duk inda za a je a dawo ba za ku nuna ni ba?
A abin ai in aka mutum kaddara.
In za a kashe ku, in za a kai ku sas, ba za ku nuna ni ba?
Abin da zai faru.
Magana ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi kamar ka sani.
Kenan. Wanda ya ga zai siya reza ya siya reza, wanda ya san wuka zai siya ya je ya siya wuka.
Ruwan batir ma ni zan saya da wannan.
Ku je, ku je.
Saboda na saya muku nan.
Godiya muke ranka da
Ku je na ce.
Ai yanzu ka san wajen ƴan tuwancin nan fara.
godiya muke.
Wata aka zuba
A ina zuwa baiwa Allah?
Qur'ani tafiya ne.
Ina zuwa ne?
Tafiya ce.
Gwammaja? Ai hanya ɗaya muka yi.
Can muka yi, can muka yi.
Fito ta shiga.
Yanzu dan buɗa mu.
A
Dan nan za ka. Ai ɗaya da kai, ai nan ina ga.
shiga baiwa Allah.
Ba na shiga, muna ɗan shawara ne. Yau ba muna shawara. Eh, ai in Allah ya taimaka muna kai ke sai mu je gidan man.
Baiwa Allah. Da Allah kin san saboda yanayi na rayuwa.
Eh wallahi.
Rayuwa ta yi tsada billahi lazi abin da ya ba a ta kuma akwai 1000 gurin ki za mu karɓi mai saboda kar mu tafi hanya kin ga abu ya tsaya. Kin san hanyar Gwammaja. Kin san yadda kika san za ka Zariya haka hanyar Gwammaja take akwai 1000 a karɓo mai.
Eh.
Sai mu
Gargadar hanyar.
Galan
Galan biyu?
A gefen yanzu galan dai 1000 ne je ka.
Kaga ta ko naira 1000 galan dai da za baka galan biyu.
Da je kaman.
Yanzu dai ka ga duk abin da dai aka yi abin da dai abin da sai ko ba haka yi shi ne magana Eh na gaba.
Haka ne. Haka ne. Kai sauri. Kin san da ke wani lokaci haka kurin idan Allah ya sa baiwa ta kama ka sai ki ga mutum shi ba wani ba ma ya gawurta da kuɗi. Kuma ita rayuwa idan Allah ya sa zan iya samun lambar waya ki. Wa zan sa? Aisha. A ni ma zan rubuta suna. Wani wannan me ya tsaye da shi? Kin ina zuwa ba an dan je gurin mai man nan saboda kin san iya mu bashi.
Gaskiya sauri nake malam, ku maza ku zo ku kai ni mana.
Shine yana gurin mai man ne za mu zai iya ije injini ne sai ije sai an biya shi bashin sa. Ba in je in nuna masa ke yanzu yanzu nan insha Allah yanzu yanzu nan. Ke kin ba ni je din ba matsala. Kar ki damu. Kar fa ki damu. Wallahi zan dawo. Eh karki. Karki da dama sha da.
Baiwar Allah, da yake cin alai suna, da Allah malama fita. Da Allah malama fita ki ba eh. Wa ya saki shiga mun alai sau?
Kamar yan shiga muka.
Dan Allah ki fita na ce mana a.
A daidai tsawonka ne?
Duk gurin nan ba wanda ya ajiye alai sau ni na zo ne bakin kuma da kaya na a ciki. Saboda gudun rigima shine na da bayan kasuwa na gaba alai sau na. Kawai sai ki shigo. Ko ke ma kina daga cikin yaran barayin nan ne?
Ni ba
To na ga fitan mun da ka alai sau na. Bari ma na duba kayana ba ki tsaya ba ki fita ba sai na duba kayana na tabbatar ba a satan mun ba ki fita.
Ni ba ɓarauniya ba ce.
Za ki gani.
Daga shigo a sau kuma sai ka ce a daidai tsawonka.
Fita. Fita kun ba haka ba ne ci miki mutunci fita.
Wallahi
Ki fita ko? Ba ki fita ba? Ki fita ko? Can ki je ki musu Allah ya sa amma ba ni ba. Je ki nemi kuɗi ki bi su. Barauniya to da ila yadda ki ake satar kuɗi. Ki bi ƙofa ki. Ki bi ƙofa ki. Ki saura mu ƙarfin. Ya su ɗin.
Wannan ma banda burkuma ce ita. Kawai daga ganin yanayin mu ta sa ita cikin mu ba da ta iya tuka babur ɗin. Wai aka ce dubu ɗaya ta
A gyara ke a sha madara. A sha madarar lilo, a sha madarar lilo, a shanu sun kare. Kai.
Ina jin ka.
Ba wannan ba maganar kuɗi nake ma wanda muka karɓa a hannun yarinya.
Dama ai shi zan maka zance. Ka sai ta rigima a kowane lokaci ana kai kyan wani lokacin wani bai sani ba.
To ai ita ba ta da hankali.
Ina dubin da kansa.
1000.
Kun wannan yar ba gidajiya.
Ita fa.
Na yi mamaki wai ba gidaje ya doke mai hankali. Allah ka dinga ƙara ta kana abin da dan da na sai na ta ɗauko dubu.
Ai ni ne ɗan birnin da na zo birni sati na shida na waye.
Eh.
Ana shekara 40 ni sati shida ne.
A cikin dubun nan ina baka labari.
Eh.
Ka san na magana dubu na zo bakin police station nan charge station.
An ƙara wata dubun ne? Eh.
Kawai sai na tara kai ƙaran mu. Da na tara an kai ƙaran mu aka ana ga ya rubuta sunan ka ni suna na an rasa sunan na. Na ga sunan ka ne a sama na ce to wannan kyaɗin sai na kashe. Na shiga aka ce kyaɗin bai wuce na 500 ba na ba da 500 ɗin a kan kanta. Sabida a kama ka ni a kama ka an kama ni. Shi ne yanzu canji saura naira 500. Ni za nake so yanzu mu je mu sai ƴar mu ta 200. Muka sai ƴar mu 100. Allah ya taimaka an ji.
A'a. Tunda dai Allah za a kai na kai hijab nan ko?
Ai ai kanka aka.
Nawa kuɗi na ya kama a hannun?
In nan baka bashi dai. Kanka aka.
Ɗari nawa ce saura?
500 ce ta rage.
To in za a raba nawa nawa za mu raba kenan?
250 50. Kaga murtala takwas bakwai da 50.
Murtala 12 ne banza. To wallahi na fita da guda ɗaya.
A wai yanzu kana tunani
Ai wallahi can da ka kashe kai ka ba da kuɗi to kanka ka kashewa. Ka bari man ne su zo su tankare ni.
tunda abin ya kai in dai cin mutuncin ya kai haka na rasulu wallahi sai na ga oga yanzu dai ni na tara kuɗi kuma ni na kashe kes kuma ni aka ce mutunci.
Kaya banza.
Ni kai ni fa baka jin gaya ma ba wanda ba zan buga ba akan shi ikawun me baro da ni gida shashashan banza shashashan wofi.
Ya yi kyau. Ni za ka ci wa mutunci, wallahi na sai da za mu haɗu.
Allah tsine ma albarka.
Wallahi sai na sa Allah sai na sa an tahi ka a kasuwan nan. A ce ƙari a ba ɗaya, mama zan bai da na bi nan ma zan iya nasara nan ne.
Ni na san cewar ba zan rasa matsala a gidan nan ba, shi yasa na ce bari in shigo.
Matsaloli ma kuwa. Don ko ƙwayar abinci babu a cikin gidan nan wanda za mu ci.
Wai ni marka, wai shin dan Allah, wai shi kwana nawa ma ya ce zai yi?
Duk cewa zai sati 2, ka gani yanzu har gashi an kai ga yin sati 2. Ba shi ba labarin shi, shiru.
Gaskiya ne. Sai dai ki haƙuri. Kin san sha'anin tafiya. Kafin ka yi ne kake da ita, amma fa idan ka yi tafiya to ba ka da yanda za ka yi sai abin da Allah ya yi. Dan haka ki yi haƙuri. Wannan ta rage.
To, ana amfana kuma haka abin nan.
Ba komai, ba komai, ba sai kin gode ba. Ai wannan yi wa kai ne. Ko kwana 100 zai bai dawo ba, in dai batun abin da za a ci a sha ne, a ɗan samu nishaɗi, to kar ki samu damuwa cikin ba. Yawwa. Sai kuma na ji abin da ake so. Da Allah ai haƙuri ba.
To, to,
Kar ki wani damuwa da sannan sai ya dawo. Ni za mu
to shi ke.
Wai shigar tsiko ina nan? Ka san? Shigar tsi!
Garin
Ai mun sa wa za a rinki.
Garin
Shigar tsi! An yi shigar tsi na cikin nan ba. Shigar tsi! Ga ji wannan, alƙuran ga ji wannan. Giwa shigar tsi mu ne.
Kai ne na.
A
Eh, eh.
ahe ku ne.
Wallahi ran ya shigar
Ahe ku ne.
Dalan malam ya yi.
Kai ne na.
A'a, hannunku da kyau nake gani.
Eh.
Wannan duk yau ka same su.
A minti 3 nake ga ma ni mai imani zai shiga masallaci. Yep! Wannan ya sa hannu kalan mai yadda kawai ya bi ɗauke shi.
Ka san da kamar ni gogagge ne ƙwararre ne kuma akan haka nan da gani.
Ai tun a gida yake ga ta masa sauƙi.
Abinda nake so da ku, dole sai kun canza salo. Ku riƙa tafiya haka dukun dukun babu. Shi zai sa a rena ka. Ko ma'aikaci ne ya ganka dukun dukun ya fi rena ka. Amma ku samu ku goge ku yi aski ku sa kaya masu kyau. Ka fahimce ni, duk inda kuka kutsa ko ɗaurin aure ko biki ko suna sai ku saje da mutanen kirki. Shi ka san mai gaskiya da mara gaskiya ba kamace da shi ba. Allah shi ne ya san karatun bebe. Sai ka ga mutum a mota ya cakare ya sha babbar riga amma ɓarawo ne. Sai ka ga mutum tsab da shi babban mutum magidanci ga gemu sai ka gan shi amma fasiki ne. Ka fahimci zancen da nake gaya ma, kuma ka ga ana girmama mutum ana nuna mutum babba ne shi ba wata tsiya bace shi mutumin wofi ne. Yawwa.
Alhaji dole dai yar kai daɗe mu zama gayu.
Eh, ƙwarai kuwa. Dole ku zama gayu a wanke kai, a caja kai, a riƙa burushi. Yawwa, a rinka wanke baki, kar ku bari bakin ku haka
Ya canza salo kenan.
Dole ya canza.
ta jaja, sai ku ga an kawo muku rai, sai da canza salo. Saboda haka yanzu wannan da kake ganin su ko ci an zara layi?
Ai za ka iya duba saboda ni ban ma gane kanta ba inda laika duka za ka balle.
Yanzu kaga kamar waɗannan in na baku kamar ɗari ɗari yayi ko wace?
Ai da mutunci ma ka aje su.
Amma duk abin da kake fa mu haka za mu yi.
Biya za mu.
Ai ina son harkar. A'a, kar ku rayuwa da za ku zo ku raba kanku.
Ai ba ha'inci a tsakanin.
Irin haka shine yasa ake ci mana mutunci a idon duniya. Mu haɗa kanmu, mu riƙa taruwa waje ɗaya muna jam'i, muna sallah tare, muna mutunta juna tare, muna ziyartar ƴan uwa tare.
Haka wallahi haka.
Irin haka shi ike janyowa duniya ake mana dariya. Ba a san musulmi da raba kai ba. Mu haɗa kanmu. A'a.
An ya tsagar 100 ta zo hannu wajen mai rotuman ɗin can ne.
Ga wannan.
Sai ka taɓa ka ji saboda mu so juna.
Ku so junanku.
Ni zan aje ko kai zaka aje?
A'a ni zan aje saboda ka san na fi iya lissafi.
Ya gurin nan.
Saboda haka
Zafin dawa ba.
Yanzu shiga rufi.
kuma akwai wata hanya da nake so kuke biyowa. Kaga wancan ɗan lungun zililin can? In kuka zo nan ba ku same ni ba.
Wata ran ina nan a cikin kwata nake kwana. Saboda ɓadda bani. A kwata sono ina kwana a kwata.
Sai da lafiya.
Ba a shiga dawa dan ƙarya.
Sai da lafiya.
Ku je kawai, eh, sai da lafiya.
Sai da lafiya.
Ku je kawai, eh, ta nan za ku.
Yanzu ta nan za mu koma.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Sannu da. Ah.
Ce kin ɗan kishin gida ne.
Eh, sannu da zuwa.
To dama nama ne na ce bari ɗan kawo miki. Kenan
Ikon Allah. Madalla, na gode al'amfana.
masha Allah.
Da saka da alheri.
Wallahi ni ma ɗin wata ƴar matsala ce na ɗan fuskanta. Wallahi ita mai ɗakin nawa ba ta da ta ɗan yi tafiya.
Allah sarki.
Kullum da ta bani nake kulle gidan ɗakunan ina kyautata zaton can wani waje mai nisa na yadda su.
Gaskiya.
Ce tun da ke ma mai gidan naki baya nan.
Eh.
Kuma duk dai na ga abu duk ɗaya ne, ko nan zan shigo sai a bani ko da filo da tabarma ne ko nan ko nan. Dan sami inda zan ɗan sa haƙarƙari na ɗan kintsa.
Eh.
Shimfiɗa.
Ba komai, eh, ba komai. Ai, ba sai an ma an sa tabarma, shigo daga ciki ma kawai.
Ciki ciki kuma.
Eh, ba komai, shigo. A'a, shigo mana.
To, ga nan shigowa.
Shigo, shigo, shigo. Shigo ba.
Ina ɗan shiryawa. Ina ɗan shiryawa.
Eh, suna da kaya latest masu kyau. Eh, kayansu daga Koriya sai Ingila sai Holland. Eh, na ga wannan irin plus ɗin ma da aka siyo wa daɗi a Koriya, wanda aka siyo wa dad. Eh, suna da shi. Ta. Ta. Malam, rayuwa da kake ganin ta mutane sun bar Allah. Shi yasa kaga an shiga masifa. Kaga ɗan uwanka maimakon yana ba daidai ba kai masa addu'a sai kai ta masa sharri, kana la'antarsa. Me ya kawo irin wannan? Yaushe za a zauna lafiya a rayuwa? Mi taiwa ƴan uwanmu sharri. Yanzu kaga ƴan uwana a ƙarƙashina suke da baban mu ya rasu na riƙe su hannu bibi ni nake taimakon su. Sai mutum ya yi kuɗi ya taho daga wani garin ka riƙa ai garinmu ne nan nan ya zo yi kuɗi to kai ka ƙi. Ta kuma kira na hajiya. Zan kira hajiya. Ta yawwa eh.
Yawwa.
Wannan ka ce nawa?
Wannan 15,000 pieces guda ɗaya, saitinsa 45,000.
Alhamdulillah. Wannan kuma mai kujera shi ma saifi ne?
Duk kuɗinsu ɗaya.
Na riƙe min nan da Allah na ga hajiyar tana kira na ma. Gaji ko? Alo zan kira yanzu, zan kira yanzu. Eh, yawa. Mu je wata ga wajen ga wannan sai mu je mu ɗan ɗiba sai mu ga yadda ya kamata a yi. Ajiye wannan a nan mu je. Dawo daga nan. Kana kallo na ina kallon ka. Saboda ita rayuwa da kake ganin ta ɗan adam sai dai Allah. Shiga ka ƙaro min irin wannan kwali biyar. Mu je shiga mu je. Ka ce a ƙaro min wannan ɗin da Allah. Sai a zo a nemo min ƴar kurkura. Sai ta zo ta ɗauka. In ta ɗauka kuma kaga ka tawo min da kwali huɗu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mutumin nan yayi? Ashe barawo ne?
Au dama kai baka san shi ba, ka bashi ya tafi.
Lafiya baba kika shigo bin haka?
Tun jiya nake yawo a garin nan nake neman ku.
Inna lillahi.
Ban gan ku ba, hankali na ya tashi.
Sai baba mu
Sai da ne bara. Na samu kuɗi.
Haba baba. Haba baba.
Ai
Ya za ki baro gida ki taho nan ki zo kuma kin san yanda garin nan yake baba.
Ba ƴaƴan nan. Ai dole ne in zo birni neman ku. Tun da ban san ku ba kun tafi kun bar ni ba wani mai duba ni.
Wallahi je baba da ce ma za mu tafi. Saboda mai gidan namu akwai wasu ƴan kuɗin suka makale ya tuna abin nan ma?
ATS.
Yawwa.
Abin nan mai bada kuɗi.
Wallahi suka makale.
Kuma kin san fa in dai ɗaya irin iya duk abin da kake kana so ka ci gaba to ka bi Allah ka bi manzon Allah ka bi iyaye.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Dan Allah dan annabi ya biyo.
Sai da ne bara.
Ai anan din baba mun samu wani uban gida wallahi babban mutum cin da shan komai mana yake duk abin da muka nema. Yasa gwanda zuwan ma na kiyaye daidai. Sai mu ƙarasa gidan ko?
Mu ci an gani.
Yanzu ko za mu je.
Ga
Yawwa.
Kawo.
Eh wannan haka ne.
Ina ne?
Nan ne da ke. Ai babu yadda nake ƙaunar ki. Wala ba na son kai. Daga baka.
Ka shiga.
Ai ga Ni ne na.
Waye ne? Uwar kura mai gwangwa mai na. Ya lalacewar ta kai da biredi ma.
A'a ka tsoho ku ce. Ba ma gari ta biyo sahu.
Sanni da
garin ki. Ta biyo sahu ta ga ina muke muka ce to ya kamata ta zo ta ga mai gidan mu karanta ta kafe.
Babar miki. Tsoho ku ce. A.
Uwar mu ce ta zo gaida.
Bakwai ina wuni? Muna lafiya. Ya gida?
Ya kuke?
Lafiya kalau.
To Allah ya
An zo lafiya? Masha Allah.
Wannan shine yaƙin dukkan.
Tun jiya nake yawo a garin nan na rasa inda suke. Sai da ne bara ma na samu kuɗi na sai burodi.
Wayannan da kike ganin su a ƙarƙashi na suke.
Eh. To madalla.
Ni ma kuma a ƙarƙashin wani nake. Shi ma kuma yana ƙarƙashin wani. To shi ma kuma wanda yake ƙarƙashin wani yana ƙarƙashin wani. To gabaki ɗaya mu kuma gabaki ɗayan mu akwai kuma wanda muke a ƙarƙashin mu ma ikonsa.
To Allah ya muku albarka.
Amin da annabi hajiya.
Allah ya
To yanzu insha Allah abin da za mu yanzu kin ci abinci?
Gashi dai na samu bara buredi.
To abin da za mu yi ku kai ta nan Shagalin ku restaurant.
Eh?
Shagalin ku restaurant ku ce in ci.
Ina mai gida wanda aka yi.
Eh? A'a, ai daga can in ta ci abincin sai ta koma. Eh, ku tafi Shagalin ku restaurant ku ce in ci. Kuma gwaggo insha Allah gobe zan bada sako na atamfofi za su kai miki.
Na Allah ya maka albarka.
Insha Allah. Karki kuka. Ai ruwan hawayen ku in yana diga a ƙar. To gudan jini ne.
Ai mun samu sana'a.
Gudan jini ma koko ne in dai har hawaye na iyaye zai zuba a ƙar. To gudan jini ma koko ne.
To wata ta yi albarka.
Idan har zai diga haba haba lazza ne. Eh. In ya diga fa hawiya. Eh. Gashi wannan nawa ne kuɗin mota zuwa Sokoto?
Ai sana'a muka samu.
Gashi wannan gashi ga 3,000. Abincin ku ce kawai a zuba mata.
Alhaji.
In ji ne eh. Gara wasu. Gara
Ai godiya
Na gode, na gode.
a ba komai a gode Allah.
Allah ya albarka, na gode.
A gode Allah amin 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 hajiya.
In na ci abincin,
A wannan kai wannan zai zo mata da buredi.
A kai.
A a.
Ku je ɗauki kai ɗauki ku je.
ɗauki mu tafi mana.
Ɗauki ku je.
Abincin kuma in na koshi ma ba sai in juye a leda ba.
Ba komai Allah ya kiyaye hanya.
Sai in juye a leda in na shiga mota ta.
Ba komai. Allah ya kiyaye hanya.
Malam Barau, ba zuwa ne mai wata hayaniya da kai ba ko kuma a ce in gaya maka magana ta dace ba. Wannan yara sun dubi alaƙar take tsakaninmu da kai. Kuma sun lura da cewar babu wanda zai gaya maka ji in ba kai ba. Wannan ta sa na tako kafa ya kafa. Menene suka yi wanda za ka ce ba za ka zauna da su ba? Dubi girman Allah. Ka yi haƙuri. Ka rungumi yayanka.
Yanzu mu. Na ji abin da kace. Amma waɗannan yara ni ba su kawo cikin gida. Wayannan yaran ba su zama a cikin gida ba, wayannan da wannan da wannan. Kaga wannan ko? Kaga Bello? Kaga Bello?
Kai, kun kawo nan ne in zama hoto? A'a, ko kun kawo nan ne in shiga tsakanin ku? Ina kuke? Kun ga cewa in koma da ku ko? To ni a'a, ni kuma na ce ku shiga ciki. Ku tashi ku shiga ciki don zan gaba ɗaya.
Dai kai wanda ya shiga mai gida. Kar wanda ya shiga mai gida.
Baba ya haƙuri.
Wallahi.
Ya haƙuri. Marasa kunya.
Wannan abu ne kake haka. Ya kamata baka gane cewa shi hannunka ba ya ruɓewa ka yanke ka. Kuma yara 'ya'yan zamani irin wannan babu abin da suke buƙata in ba sanya ido da addu'a ba. To tunda kana iya bakin kokarinka, ka bari ka ga abin da Allah zai kyautar da Allah ya ma, abin da wasu suna nan dare da rana ne ma suke Allah bai ba su ba. Ka samu garza garzan samari irin waɗannan wanda sun isa su yaye ma takaici, ka ce kuma ba za ka zauna da su ba, ba za kuma ka yi haƙuri da halin su ba.
To shi kenan, na ji. Na ji.
Kai, a ba shi.
Ya jiya ma wallahi muna gurin mai wa'azi. Kuma in muka ji mai wa'azi iya faɗa cewar yanzu mun ka mutu kana baran-baran da iyayen wallahi sai wuta.
Sai bola gudu.
Mu kanmu mun yi nadama abin da muka yi wallahi.
A yafe mana mu.
Duk wanda Allah ya sa da mutu bai iyayensa ba gurin mai wa'azi wallahi.
Wallahi
Shi kenan. Shi kenan, na ji.
Ku ɗebo ruwa.
Kai Sale, ka kiyaye ni. Ki kiyaye wallahi.
Abin da kuka san za ku yi in dai na alheri ne a gidanku.
To.
Wannan yaran ba ake kuma kai kana ƙarami babu wanda bai san abin da kake ba.
To kawai ya ba su ba.
To waye bai san abin da kai ba?
Ni irin rayuwar da na yi.
To ba gara ma su ba. Ai gara su abin da suke. Kawai kai dai magana dai ba a tonawa, amma lokacin ƙuruciyarka mun ga me kai.
To shi abin da ka saka gaba kake gaya musu kenan.
A ya zan ga musu haka? Wannan kuma magana ce ni da kai. Magana ce ni da kai.
Kuma kun san mene ko kai ba san me kai ba?
To amma ko ma mene ai sai kai nake yi.
Eh, amma dai kai ba san me kai ba?
A'a, sai kai dai nake yi.
Ka zo gida ka mutu gashi nan ka damu da yara kuma ka zo ka mun wani tsoron su yi a nan gurin.
Ni da tsoron daga ni sai kai sai Allah ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kai. Zo nan. Zo nan.
Me yake cewa? Me yake?
Zo nan sai da ku. Zo nan. Saboda Allah da Annabi wato sai da ka bata da yaron nan. Ina gaya ma ka kiyaye, ka kiyaye, sai da ka bata yaron nan wato ashe ko.
Ka taɓa ba mu kuɗin mu siya ne?
Eh?
Ko sanda za mu je mu yi harkar mu samu kuɗi kana sa mana hannu.
Abu da kace kenan? Sale. Sale. Ba magana ke.
Ka ƙwace masa?
Duka kake kawowa kuma?
Ka ƙwace masa?
Nace duka kake kawo mu? Ah! Bello. Hello. Bello.
Ɗan daba ne ko na gaske wallahi.
Bello ya zuba mu wani bai, ina ce kuma
Samu wallahi.
Bello ne zuba mu kuma. Kuma ya zuba mu.
Ina ya haka?
Bello.
Baba, ga ruwa, ga ruwa.
Da irin yara ne kai.
Allah wallahi.
Sannu.
Ai ba na gani. Ai ba na gani. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello. Kuma ce zuba mu ba na gani.
Menene suka sama?
Kuma ce suka samu. Zuba mu ruwa, zuba mu, zuba mu ruwa. Zuba mu, zuba mu.
Gashi na.
Ai gaya maka mu ma san
Ai ba na gani. Ba na gani.
Ko ta kaddara ko lokacin ake kayan sun ɗauki. Kai, ka san dukiya ta.
Kai, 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 kai mahaukacin ina ne.
Eh, au. Ka san ni ba sata gani nake kamar.
Dan kula.
Jagoran bala'i.
Amma kai mugun mugun babu.
Kana jira kai da ya samu mana rodi kai shi ne.
Kai mahaukaci ne wallahi. Kai.
Kana da matsala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Labbaik Allahumma.
Duk dangin su babu wannan
Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Me ya faru?
Dan Muhammad Rasulullah.
Me ya faru? Me ya faru?
Daga gurin tafsiri muke wallahi. Wallahi daga gurin
Ai wannan motar mai gida na ce.
Allah sarki.
Wallahi ɓarawo ne. A tsaya kai kai kai. Daga ina kake?
Wallahi na fito nan na yi alwala to masallacin an tada sallah na ce to mu yi a nan har na fara kiran sallah wallahi.
Nan masallaci ne?
Ko na da Allah na.
Kai kuma fa?
Ɗan tagarji ne ni wallahi, ɗan tagarji ne. Daga gurin wa'azi muke.
To kun san me nake so wa'azin wa kenan?
Wa'azin mai shawi.
Eh.
To a nan za ku yi sallah kenan.
A'a, ni wallahi ka san wani lokaci iya hauka, wallahi daga gurin wa'azin man shawi muke da Sufiya.
Bawan Allah, ka gan su na?
Kai daga jin wannan kasan ƙarya ke.
Duk yayi ina ne, da a ce ba ku taɓa motar nan ba, ba shegin da zai zo ya ɗauko hannu ya sa muku a jikin nan.
Ki taimaka ki ba su haƙuri.
Da girman ku da kuma ba abin da zan ci.
Ke tsaya.
Ba abin da zan ci, kun riga kun zuban min da mutunci, ba abin da zan ci.
Wai ke zo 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 zo.
Dan Allah ki dakata ana kida.
Kai, ban Allah wala tana da ciwon hauka.
To kuna ji na? Tun da haka ne, na fuskanci ku baki ne da ƙauye.
Wallahi, eh wallahi.
Ko ba haka ba? Afuwa ɗaya zan muku. Yanzu bari in kira ma'aikata in
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ban Allah ina ka kira yan bijin, ina ka kira yan bijin.
Ku riƙe mun shi.
Karama fi sabilillahi. Karama fi sabilillahi.
Almajiri!
Karama fi sabilillahi. Ko nan da Allah. Allah ya saka da alheri. Karama fi sabil. Allah ya saka da alheri. Karama fi sabil.
To, nawa?
A'a, na saba hankali ne sai ki bani. 2,000 ne.
Amma da Allah jiya 2,000, yau ma 2,000. Gaskiya 2,000 ne.
1,000.
Eh. Ke. Brr, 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 brr. Brr, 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 brr. Brr, brr, brr.
Alaikum salam.
Ni fa dawowa ta kenan fa.
Yau ba ku samo komai ba ne? Ina baban naki?
Me waje? Yau ko ga miki ko kasuwa ba mu je ba. Kin ga ita kenan wannan 1,000 ya ne na samu abin da na samu kenan.
Ni ma nan alwala nake so wai in yi? In je in yi abin nan tukunna.
Salam au. Sani dai. Duk da ita ma sannan ba wai a san raina na miki ta ba.
Wallahi duk a ɓace ki.
Na darhami na gurin ki na an baki yanzu.
Kuɗi?
Kuɗi. Ai da na shigo da har zan wuce shiga sai na tarar ba ta shigo ba. Sai na san za a samu wani abu ta dawo.
Ai, ka fito ka gaya mata magana dalla dalla kawai magana kuɗin nan da yarinya ta kawo kawai ga miki ki kawo.
Eh. Eh wallahi.
Da fa bango ke da fa bango.
Mutu mugun duka billahi da in tattayar miki da fuska.
Ya kware kuwa. Zubin mata da
Ko in je in samu tsohon nan wannan gaggaura mai mari. Ni ba mutunci ne da ni ba. Wala an gaggaura marmari.
Kamar shi da za mu yi maka.
Kuɗin ne za a siyo da kayan abinci kaga babu komai na ce a cikin gidan nan.
Kowa ya mutu. Kowa ya mutu. Ke nan da can albani. Ke kawo mana ha? Eh, ka kawai.
Ni fa da kike gani akan kuɗi fa ba abin da ba zan iya ba.
Wallahi tallahi.
Sai abin da kike a gidan nan ko a wani guri muna sani.
Muna sanin da
Yanzu abin da kika uwar mu, abin da kika uwar mu in za a faɗa ba sai an
asiri, asiri ne wannan.
Ba mu zauna tare da ita.
wannan ba.
Ba wani kuɗin na
Ba wani mun ji labari a gari cewar kin san uwar tamu tana gidan. Kika je gurin malaman ki suka yi miki kumbiya kumbiya da kulumboto kika sallame ta.
aka kika ture ta. Kai ka haife wallahi baka isa ba. Kudin da daidai za mu raba da kai. In gaya ma gaskiya.
Ni da kai waye babba?
Babban banza ai babba kan cuta babu.
A'a ni da kai wa aka fara haifa.
A zance ne wannan duk wannan Allah na tuko na abu ne dan ga kai ga tun.
To ka san Allah. Ka san Allah.
Eh.
Ka riƙe baba.
Eh eh.
Wallahi baba ka riƙe.
To sau nawa ne baba haka? Ni buge baba ne kawai baba. Wai Allah tuba sau nawa ana raba mu. Kai baba ba.
Ba ka san wallahi ka riƙe baba.
Haka nan na ci gaba da mu'amala da abokinka Jibo. Duk lokacin da ba ka nan, Jibo ne yake mai shimfiɗarka har tsawon shekara 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Marka, abin da zan so in sani, yaya matsayin ita wannan yarinya yake? ‘Yata ce ko ‘yar Jibo ce?
A gaskiya malam ba zan iya tabbatarwa da cewa ‘yarka ce ko ‘yar shi ce ba. Duba da lamarin yarinyar ita kanta, yadda take fama da rashin ji iri-iri.
Inna lillahi wa
Babu tabbacin ‘yarka ce, sai dai ka yafe min dan Allah.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ci ubanku. Kun ci ubanku. Allah ya wadanku. Ayan iska. Ayan iska. Ayan iska. Ayan iska. Kun ban wahala. Kun ci uwa. Shagu yayan magarya, yayan magarya.
Sa a guji alatu.